Amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Za ka karanta ta ƙafa bakwai duk dubu. In ka zo za ka karanta ƙafa bakwai duk dubu. A haka haka kai 12,000. Ana yin wannan tsawon kwana 40. Allah yadda kafin ka gama, in kuɗi kake nema za a sallame ka in Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annazul Hamid, shirinmu na nafilfilin watan Ramadan. Gashi muna ta bankwana, ana ta bankwana. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu, abin da aka yi na hidima, waɗanda duk suka dafa wannan gidauniya ta gudanar da waɗannan ayyuka a wannan wata na jin ƙai. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah kowa ya biya masa buƙatunsa. Wannan gidauniya, alhamdulillah, ga kunu na kwana 30, ga rabon shinkafa da aka yi a farkon wata, kusan buhuhunan da yawa, wajen buhu 19 kenan. Sannan ga kuma rabon taliya shi ma katan 100, ga kuma abincin sahur na daren Lailatul Qadri duka da aka gabatar, duk da tallafawa ku da sa hannunku. Ga kuma tafsiri shi ma da aka gabatar tsawon kwana 18 kenan, duka da tallafawar wannan gidauniya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya maimaita mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau ma gashi muna tafe da sallar da za a gabatar a yau, yau 27 ga wata, yau 27 ga wata na Ramadan. Sallar da za a gabatar yau raka'a huɗu ce. Sallah yau raka'a huɗu ce, sallama biyu. Sallah raka'a huɗu ce, sallama biyu. Bayan Fatiha a kowace raka'a ana karanta ƙulya. Eh, ƙulya ake karantawa ƙafa 10. Ƙulya mun riga mun faɗe ta, mun faɗa, mun faɗa. Duk wanda suke son jalabi, musamman a wajen wanda ba musulmi ba, to ya riƙi karanta ta. Zaka samu wasu sukan samu 'yan ƙasar waje irin 'yan China su ba su kaya, sai ka samu kuɗi, ko 'yan India su ba kaya. To duk irin waɗannan kana harka da su, kana so su buɗa maka, su sakan maka dukiya, to in ka riƙe wuridin ƙulya kana yi kamar yadda muka yi bayani a baya, to mutum zai samu fatahinsu a wajen, za su dinga son sa, zai dinga samun ƙaruwa a gurinsu. To bayan Fatiha a kowace raka'a ƙulya ƙafa 10, sai ƙul huwallahu ita ma ƙafa 10. Bayan an idar ana yin istighfari ƙafa 100, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ƙafa 100. Mun ba da aikin istighfari mai ƙarfi wanda ake yin sa 12,000 ɗin nan kwana 40. Mutane suna nan suna yin sa, suna ta ganin abin mamaki. 12,000 kwana 40. Amma in ka zo yi duk 1000 za ka tsaya ka karanta faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Za ka karanta ta ƙafa bakwai duk dubu. In ka zo za ka karanta ƙafa bakwai duk dubu. A haka haka kai 12,000. Ana yin wannan tsawon kwana 40. Allah yadda kafin ka gama, in kuɗi kake nema za a sallame ka. In Allah yadda za ka samu manyan kuɗaɗe. Allah ya taimake mu, ya sa mana ijaba. To ana yin istighfari ƙafa 100. Bayan an idar sai a karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 100, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sai a karanta ya alimu, ya alimu, ya alimu kai, ya alimu, duk da duk ɗaya ne. Akwai alim, alimul gaibi kenan, ya alimu ka karanta. Akwai alimu kuma shi ma duka, inna Allah alimun bi zati sudur. To amma dai ya alimu za a karanta ƙafa 100. Eh, Allah ya datar da mu. Assalam.